Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du. A darasi da muke karanta littafin Kitabu Al-Kaba'ir na babban malami Sheikh Muhammad Ibn Abdul Wahhab, Allah ya masa rahma. Za mu tashi yau darasi na huɗu. In ba manta ba, darasi da ya gabata muna babin da malami yake cewa bab zikril kibr, babin da yake bayanin girman kai. Girman kai yana daga cikin manya-manyan laifuka ko kaba'ira. Malam ya kawo ayoyi guda biyu a wannan babi mun karanta, faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Lalle Allah ta'ala baya son bawan da ya kasance mukhtalan, mai takama, fakhuran, mai alfahari. Wa qaulillahi ta'ala, da faɗin Allah ta'ala, inna Allah la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Hakika Allah ta'ala baya son dukkan wani bawa mai alfahari, mai takama, mai alfahari. Wa qaulillahi ta'ala, da faɗa Allah ta'ala, falabi'sa mathwal mutakabbirin. Yace tir da makoma ko mazauna ta masu girman kai a cikin wutar jahannama. Malam ya kawo ayoyi guda uku, sannan ya kawo hadisai. Hadisin da ya fara kawo shine hadisin Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda. Yace wa Nabi Mas'ud radiyallahu anhu, daga Abdullahi dan Mas'ud Allah ya kara masa yadda, kala ya ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi ya ce, la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqala dharratin min kibr. Ba zai shiga aljanna ba wanda ya kasance a zuciyarsa akwai kwatankwacin ƙwayar zarra, ƙwayar komayya na girman kai. Faqala rajul, sai wani mutum ya ce, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, innar rajula yuhibbu an yakuna thawbahu hasanan. Ai zaka ga mutum yana so ya ga ya sanya tufafi mai kyau, wa na'lahu hasanan, yana so ya sanya, wa na'luhu hasana, yana so ya sanya takalmi mai kyau. Shin wannan ma yana daga girman kai? Kala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna Allaha jamilun yuhibbul jamala. Allah ta'ala jamilun, kyakkyawa ne, yuhibbu aljamala, yana son abu mai kyau. Wannan ba shine girman kai ba. Alkibr, girman kai, batarul haqqi wa ghamtun nasi, shine ture gaskiya, kin karɓar gaskiya da kuma rena mutane. Rawahu Muslim, hadisi na Imam Muslim ne ya rawaito hadisi. A wannan hadisi, kamar yadda muka gani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fassara ma'anar girman kai. Yace ma'anar girman kai shine a gaya wa mutum gaskiya ya ƙi karɓa, sannan kuma ya daina mutane. Amma dan mutum ya sanya tufafi mai kyau, wannan ba baya daga cikin girman kai. A wannan hadisi malamai suna cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqala dharratin min kibr. Ba zai shiga aljanna ba mutumin da yake a zuciyarsa akwai kwatankwacin mithqala dharra. An ce zarra shine mafi kankantar abin da ido yake iya gani, kamar ka ce bakin allura ko kan kiyashi da ake cewa. Aka ce wannan yana cikin nassoshi waɗanda suke da wato tsoratarwa, gargaɗi ne cewa mutum kada irena laifi, laifi baya kaɗan. Kaga wannan cewa aka yi fa ba zai shiga aljanna ba wanda yake abin da yake zuciyarsa na girman kai kamar bakin allura ne, kamar kan kiyashi saboda kankanta, amma wannan zai iya hana shi mai shiga aljanna. Kenan laifi ba a rena shi, kace ai laifi tunda ba wani abu ba ne kana ganin ƙarami ne. A'a, ƙaramin laifi zai iya zamowa sababi da zai hana mutum ya samu rahamar Ubangiji, ya samu shiga aljanna a gobe kiyama. Saboda haka ba a rena laifi. Laifi ko ya ike, ana neman tsari da shi kuma ana neman a guje masa. Sannan da aka ce ba zai shiga aljanna ba, mun san cewa duk wanda ya mutu da imani lalle ko mun dadewa zai shiga aljanna, tunda Allah alkawarinsa shine duk masu imani a ƙarshe dai za su shiga aljanna. To ga wannan an ce ba zai shiga aljanna ba, kenan ana nufin ba zai shiga ba karo na farko, ma'ana shiga ta farko ba zai shiga aljanna ba tare da masu shiga aljanna a karo na farko, ko da ko zai shiga daga baya saboda imaninsa, amma dai laifin nan yana iya hana shi shiga aljanna. Saboda me? Akwai misalin wayar komayya a zuciyarsa na girman kai. A nan baya nufin cewa bai yi sallah ba, tunda dama mun ce Ba zai dawwama a wuta ba ya nuna yana da mai imani, tunda mai imani ko ya shiga wuta ba zai dawwama ba, amma yana da laifi, yana da zunubi. Wannan baya nuna cewa bai yi sallah ba, baya nuna cewa bai yi azumi ba, baya nuna cewa bai yi ayyukan alkhairi ba, amma wannan laifin sai ya zamo me? Ya zamo masa shamaki da ya hana shi shiga aljanna, ko zai hana shi shiga aljanna. Wannan hadisi yana da gargaɗi mai girma a cikinsa. Kada ka ruɗu da ayyukanka cewa ai kana kaza kana kaza, kuma ka fada cikin wani laifi kana ganin ai ba babba ba ne. To wannan laifin na girman kai yana daga cikin manya-manyan laifuka wanda watakila mutane ba sa ganin yana cikin kaba'ira, amma kaga wannan hadisi ya nuna mai kaba'ira ne. Dan me? Dan an ce ba za a shiga aljanna ba. Kuma dama malami mana bayani cewa daga cikin alamomin kaba'ira shine me? Mutum a ce Allah ya fushi da shi, ko a ce ba zai shiga aljanna ba. To kaga wannan ya nuna laifi ne wanda yake babba, laifi ne wanda yake babba. Sai mu guji girman kai. Yana iya hana mutum shiga aljanna ko da kuwa yana da kyawawan ayyuka, saboda yana cikin kaba'ira. Sai mutum ya tuba, Allah ta'ala in ya yafe masa, to shine in ya tafi lahira zai shiga aljanna in an yafe masa wannan laifin. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fassara mana ma'anar girman kai, ya ce shine batarul haqqi. Ma'ana daga cikin ma'anonin girman kai shine kin karɓar gaskiya. A gaya ma gaskiya ka ƙi karɓa, ka yi watsi da ita. Wannan yana cikin abin da zai hana mutum shiga aljanna. Da kuma gamtun nasi, rena mutane. Ma'ana dama dai girman kai yana daga cikin ma'anarsa rena mutane, ka riƙa jin cewa ka fi kowa kai, ko ka fi wane da wane. Dan ka san akwai wanda ya fi ka, to ba za ka ce ka fi kowa ba, dan ka san akwai wanda ya fi ka. Amma idan ka ce ka fi wane, wannan jin da kai a rai ka fi wancan, to zai iya zamo ma sababi na shiga wuta. To saboda haka sai mutum ya kiyayi rena mutane, ko da kana ganin mutum ba kowa ba ne, amma ka rena shi alama ce ta girman kai wanda kuma yana iya hana mutum ya shiga aljanna. Sannan hadisin yana nuna yadda sahabbai suke taka tsantsan da laifi. Kaga ana faɗa hadisin, wannan bawan Allah sai ya yi maza ya ce, ya Rasulullah, amma dai wannan baya cikin girman kai ko? Shine mutum ya sanya tufafi mai kyau, ya sanya takalmi mai kyau, ya sanya rawani ko hula mai kyau. Ya ce a'a, wannan baya daga cikin girman kai. Saboda wannan yana daga cikin Allah ya ma ni'ima, ka bayyana ni'imar Ubangiji gare ka. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Allah ya bambanta mutane a rayuwar duniya, dan Allah ya baka wata ni'ima kuma ka yi amfani da ita ba laifi ba ne. Wannan ya nuna cewa yin ado baya daga cikin girman kai, sai dai idan adon ya sa kana jin dalilin sa kafi wani, to wannan kuma zai iya zamowa sababi na girman kai, zai iya zamowa sababi na girman kai. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya siffanta Allah da aljamal, cewa Allah mai kyau ne kuma yana son abin da yake mai kyau. Kuma wannan ya zo a wani hadisi, inna Allah ta'ala tayyibun, Allah mai tsarki ne. Saboda haka wannan yana daga cikin sifa ta Ubangiji da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Sannan sai malam yake cewa rawal Bukhari, hadisi na gaba kenan, Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi an Harithata ibn Wahab radiyallahu anhu, daga Haritha dan Wahab, Allah ya kare yadda gare shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kala, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa, ala ukhbirukum bi ahli nari, kuna so in ba ku labari dangane da 'yan wuta, ma'ana wasu mutane waɗanda za a shigar da su wuta a gobe kiyama, irin waɗannan mutanen sifofinsu. Kamar an ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, eh ya Rasulullah, su wane ne 'yan wuta? Qala, sai ce kullu utullin jawadin mustakbir. Kullu utullin, mala ya ce al-utul al-ghalid al-jafi, dukkan mutumin da yake mai kaushi shine utul. Utullin ba'da zalika zanim, utul mai kaushi, ma'ana wanda yake bai da afwa, bai da sauƙaƙawa cikin al'amarinsa. Al-ghalid al-jafi, mai jafa'i, ma'ana ba a yi masa abu kaɗan yayi haƙuri, shine utul, mai jafa'i, mai kaushi. Sannan sai ya ce jawaz, ma'ana jawaz ya ce kila wasu malamai suka ce ma'anar jawaz al-mukhtal, mai takama, ad-dakh Wanda ya tara kiba, wato yana ganin ya isa, yana da kiba kuma yana takama. Wakila, wasu malamai suka ce jawad al-qasir al-batin, wanda yake gajere wanda ya tara ciki, mana saboda kibarsa har ya zama gajere ya tara ciki, shine al-qasir al-batin, gajere wanda yake mai katan ciki, shine mai jawaz. Sai ya ce mustakbir, kuma mai girman kai. Anan in ka duba hadisin nan zaka ga yana bayanin wasu sifofi ne na wasu mutane waɗanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ‘yan wuta ne a gobe kiyama, ahlun nari, shine wanda ya siffanta da wannan sifofi. Utullin, ya ce al'utul shine wanda yake mai kaushi, yana da kaushi, bayi da sassauci cikin mu'amalarsa, kuma mai jafa'i. An ce mai jafa'i mutumin da yake baya ragawa shine mai jafa'i. A yi masa kaɗan ba zai raga ba, sai abin da ya wuce haka. Irin abin da Hausa suke ce a yi masa kan kara yayi na ice, to shine jawaz. Utul ya ce jawaz al-mukhtal ad-dakh. Kaga a nan sai aka ce al-mukhtal, da aka ce mai takama aka ce mai tara kiba. Shi tara kibar ba ita ce laifin ba, a'a, sababi ne na me? Na takama. Saboda bisa al'ada wa yake yin kiba? Wanda yake da hali mana. In ko ana da hali, hali sababi ne na me? Na takama. Ma'ana wasu mutane akwai wasu da suke nuna takama da kiba saboda su nuna suna da me? Suna da hali. Ba wai kibar bace, a'a, tara kibar sababi ne na takama da kuma nuna isa. Wanda bai da shi zai kiba ne? Me ya ci bare ya kiba? To shi yana ganin yana da shi sai yayi ta ci dan yayi kiba. Ko kuma wakil al-qasir al-batin, saboda ci har tumbinsa yayi girma kuma ya zama gajere. Dan ya nuna maka wata ɗabi'a ce ta wasu mutane wacce ba ta da kyau. Sannan sai yake cewa mustakbir, mai girman kai. Wannan shine shaida a cikin hadisi. Ma'ana wanda ya siffanta da waɗannan sifofi to yana daga cikin 'yan wuta a gobe kiyama, saboda sifofi ne na mutanen da yake ba mutanen kirki ba. Mutumin da yake ɗabi'arsa yana da kaushi, yana da rashin afuwa, to wannan ba sifa ce ta mutanen kirki ba. Daga cikin makarimul akhlaq shine yin afuwa da kuma tausasawa. Sannan mutumin da yake muhtal, mai takama, sannan kuma mai girman kai. Kaga dukkan waɗannan yana daga cikin alamomi na me? Na laifuffuka da suke manya-manyan laifi ne, kuma dalilin su wannan bawan Allah zai shiga wuta wanda ya siffanta da irin waɗannan sifofi. Sai ya ce wa batarul haqqi radduhu idza ataka. Abinda ake nufi da batarul haqq shine an gaya wa mutum gaskiya ya mayar da ita yake karɓarta. Wa gamtun nas ihtiqaruhum, kuma an ce gamtun nas shine rena mutane. Wannan hadisi malam ya kawo shi saboda faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga cikin 'yan wuta akwai wanda yake mai girman kai. To kaga daga cikin alama ta kaba'ira shine me? A ce mutum zai shiga wuta, dan wuta ne shi. Kaga wanda aka ce dan wuta sai wanda ya siffanta da irin waɗannan manya-manyan laifuka. Kenan daga cikin manya-manyan laifuka akwai me? Al-istikbar, girman kai, yana daga cikin manya-manyan laifuka. Wali Ahmad, mala ya ce kuma Imamu Ahmad ya rawaito hadisi wa sahahu Ibn Hibban. Ibn Hibban ya ce hadisin ya inganta min hadisi Abi Sa'id, daga hadisin Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yadda. Rafa'ahu, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man tawadha'a lillahi darajatan rafa'ahu Allah, duk wanda yayi tawalu ya kankan da kai, sai ya ce darajatan, wato yayi daraja, yayi ƙasa ƙasa, dan ya nuna maka shi kanshi tawalu mataki mataki ne. Wanda yayi tawalu sai ya ce lillahi, saboda Allah, darajatan, ma'ana yayi ƙasa ƙasa da kansa, yayi tawalu dan Allah, daraja, rafa'ahu Allah biha daraja, to Allah ma zai daga matsayinsa daraja. Hatta yaj'alahu fi a'la 'illiyina, har ya sanya shi a cikin waɗanda suke maɗaukaka a gobe kiyama a cikin daraja. Kaga a cikin abin nan surat al-mutaffifin aka ce da aka yi magana ta ‘yan aljanna sai aka ce me? Aka ambaci al'illiyuna, aka ce wa ma adraka mal illiyuna, wasu mutane da Allah zai ɗaga darajar su a gobe kiyama.
Domin shi gidan aljanna daraja ne sama sama, gidan wuta kuma daraja ne kasa kasa. Shi yasa aka ce darak. Innal munafiqina fi darki, ba a ce daraja ba, aka ce dark. Ma'ana an ce dark ana nufin matattakala, amma wanda ke yin kasa kasa, daraja ko matattakala wanda ke yin sama sama. Saboda haka duk wanda yayi, aka ce aljaza'u min jinsi al'amal, in kai aiki kwatankwacinsa Allah zai ma. Kaga wannan da ya kankan da kai daraja, sai Allah ya yi mai ya ɗaga shi daraja. Gwargwadon yadda ka kankan da kanka, gwargwadon da zaka samu ɗaukakar daraja a gobe kiyama. Wa man takabbara ala Allah darajatan, wanda ya girman kai, sai aka ce ala Allah, yayi wa Allah girman kai. Me wa Allah girman kai? Shine mafi girma yin shirka. Innal ladhina yastakbiruna an ibadatihi ko sayadkhuluna jahannama dakhirin. Kaga yastakbiruna, yan suna girman kai dan me? Ba su yarda da Allah cewa shine wanda ya cancanta su bauta ba. Sun yi girman kai ga barin bauta Allah. Yace man takabbara ala Allah, wanda ya girman kai ga Allah. Kuma girman kai ga Allah shine me? Kin yarda da tauhidin Allah, ma'ana yin shirka, hada Allah da wani, ɗaukan hakkin Allah ba wani, kin kankan da kai ga Allah. Domin bawa idan ya ki bautawa Allah, yayi takabburi ala Allah kenan, yayi girman kai ga Allah, domin yana ga shi bai ma Allah ta'ala ba zai bautawa Allah ba, domin matsayinsa ya fi ya bautawa Allah. Kaga yayi girman kai kenan. To saboda haka girman kai a nan yana nufin mutumin da ya ƙi bautar Allah ta'ala kuma ya nuna shi ya fi ma ƙarfin ya bautawa Allah ne, wanda wannan kibir ne wanda yake na kafirci, wanda yake ya kai matsayi na kafirci. Shine wannan ayar da muka karanta, innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Kaga Allah ya ce duk wanda suka yi girman kai ga barin bauta min. To kenan akwai mutanen da dalilin da yasa suka yi bauta Allah shine me? Dan girman kai. Shine malam yake cewa Allah ya ba da labari, innahum kanu idza qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun. Mushrikai idan aka ce musu ku ce la ilaha illa Allah, sai su yi me? Su girman kai, ce ba za mu ce ba. To wannan yana nuna akwai girman kai wanda yake ya kai matsayi na me? Na ma kafirci baki ɗaya, shine kin bautar Allah. Akwai kuma girman kai wanda yake duna zalik, shi kaba'ira ne, shine me? Yin ta'ali ala ibadillah, nuna ɗaukaka akan bayin Allah, nuna cewa kai kafi kowa daraja ko kafi wani matsayi. Shine ce man takabbara ala Allah. Kaga wannan wanda yayi ma'ana yayi girman kai irin wanda yake in ga bayin Allah ne, to ya nuna kaba'ira ne. In ko ga Ubangiji ne, ya nuna shirka ne, shine kin bauta Allah. To wanda yayi girman kai ga Allah ta'ala, sai manzo Allah ya ce wada'ahu Allahu biha daraja, Allah zai yi ƙasa ƙasa da shi a gidan wuta. Ma'ana darajar da zai shiga a gidan wuta shine ƙasa ƙasa, hatta yaj'alahu fi asfali safilin, har ya mai da shi cikin ƙasa ƙasan yan wuta. Dan me? Dan yayi girman kai ga barin bauta Allah. To wannan ya nuna cewa aljaza'u min jinsil amal, abinda mutum yayi shi zai gani. Idan yi tawalu, dama dai hadisi ya tabbata, man tawadha lillahi rafa'ahu Allah, wanda ya kankan da kai saboda Allah, to Allah zai daga darajarsa. A wannan hadisi da makaranta da wancan hadisi man tawadha'a lillahi rafa'ahu Allah, kowanne ana cewa lillahi. Me yasa aka ce man tawadha'a lillahi? Domin ana yin tawalu ne dan wa? Dan Allah, ba dan wani ba. Zai iya wa wani yayi tawalu dan yana neman matsayi a wajen mutane ko yana neman yardar mutane. Kaga wannan bai yi dan Allah ba, saboda haka ba zai samu ladan da ake samu ga wanda yayi tawalu ya kankan da kansa. Kenan ana so ka yi ne saboda wa? Saboda Allah, ba wai saboda ka nuna ai kai na ƙwarai ne, ai kai kaza ne ba. Domin hadisin ya nuna akwai wasu mutane da za su yi tawalu amma ba dan Allah ba, domin su samu matsayi a cikin mutane, a riƙa kamba masha'aninsu, a wani ai mai tsoron Allah ne ko mai tawalu ne. To wannan in yi haka ba yi da lada a wajen Allah, domin Allah ta'ala ba zai bashi lada ba, tunda an yi tawazu Allah ya ce zai ba da lada. To wanda ya yi ba dan Allah ba, duk aikin da aka yi ba dan Allah ba, Allah ba zai ba da lada a kai ba. Saboda haka hatta in za ka yi tawalu, ka yi saboda Allah, ba dan mutane ba. Ba ruwanka da mutane, Allah ne ya ce ka yi, Saboda haka sai ka yi dan Allah, ka kankan da kanka a cikin mutane saboda Allah, dan Allah ya ce ka yi haka. Man tawadha lillahi, nan kuma sai aka ce man takabbara ala Allah, wanda ko ya nuna girman kai alhali Allah ya ce ayi tawalu, shi ya ce ba zai yi ba. Darajatan ma'ana ya nuna ɗaukakar darajarsa akan mutane. To Allah ta'ala wada'ahu biha darajatan, zai ƙasƙantar da shi ƙasa-ƙasa, hatta ya ja'alahu fi asfali safilina, har ya mai da shi ƙarƙashin gidan wuta a gobe kiyama. Kar ka manta a gidan wuta ma akwai wanda yake ƙasa-ƙasa, kamar yadda yake a gidan aljanna akwai wanda yake sama-sama. To shi wannan yana can ƙasa-ƙasa a gidan wuta. Allah ka tsare mu. To wannan hadisin ma yana nuna cewa yin girman kai kaba'ira ne. Dan me? Dan Allah ya ce zai mai da mutum ƙarƙashin wuta. Ƙarƙashin wuta ko kaga akwai masu laifuka da yawa, amma shi nashi mai girman kai aka ce za a kai shi ƙasa-ƙasa. Kaga ya nuna akwai wanda yake sama da shi kenan. To in za a sa shi ƙasa-ƙasan wuta, ya nuna wannan laifin ba ƙaramin laifi ba ne, ba ƙaramin laifi ba ne, yana cikin kaba'ira kenan. Wali Tabarani an Ibn Umar radiyallahu anhuma rafa'ahu. Imam Tabarani ya rawaito daga Abdullahi Ibn Umar a cikin littafinsa Mu'jam. Tabarani ya rawaito daga Abdullahi Ibn Umar, Allah ya kara masa yarda. Rafa'ahu, yana jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzon Allah ya ce iyyakum wal kibr, ya ku mutane ina gargaɗin ku ku kiyaye girman kai. Fa innal kibra yakunu fi rajuli, zaka ga mutum yana da girman kai, wa inna alaihi al-aba'a, kuma gashi da tsohuwar riga da tsumma, amma yana da me? Yana da girman kai. Ya nuna cewa shi girman kai ba iya na masu isa ba ne, a'a, shi girman kai ɗabi'a ce, wani ma da bai isa ba ma zai yi girman kai ɗin. To ku kiyaye girman kai, kar ka ɗauka an yi maganar girman kai ka ce a'a ai sai wanda ya isa yake da wata ni'imar da zai yi girman kai. A'a, kai ma da baka isa ba kana iya girman kai, domin ai duk yadda baka isan ba akwai wanda kake ganin bai kai ka ba. Kar ka ɗauka cewa kai wannan hukuncin baya kanka tunda ai baka isa ba. Me kake da shi a duniya? Baka mallaki mulki ba da zaka ga mutane ka rena su. Baka mallaki abin duniya na arzikin duniya ba da zaka ga mutane ka rena su. Ba wani karatu ne da kai da yawa ba da zaka rena mutane. Sai ka ɗauka a to in haka ne ni ba hukuncin nan a kaina. Yace a'a, iyyakum, baki ɗaya ake gargaɗan mu. Iyyakum wal kibr, ku nisanci girman kai. Fa innal kibra, domin girman kai ya kuni yana iya kasancewa fil rajuli, a cikin mutum, a ɗabi'ar mutum, wa inna alaihi al'aba'a, alhali yana ɗauke da riga tsumma. Ya nuna talaka ne kenan, ya nuna ba yi da wani matsayi, amma duk da haka ana iya samun wannan ɗabi'a tare da shi ta me? Ta girman kai. Yace rawahu thiqatun, suka rawaito wannan hadisi amintattu ne. Wannan hadisi malam ya kawo dan ya nuna mana cewa kada fa in ana karatu ka riƙa ɗauka ba da kai ake ba, domin da yawa daga cikin mutane in ana maganar wasu laifuffuka sai su riƙa kallon wani wajen, sai a mu ba ma ciki. A'a, domin tunanin mutane kamar wancan hadisin na wancan mutumin ne da aka yi magana cewa ba zai shiga aljanna ba wanda yake da girman kai ko da kamar bakin kan allura ne. Sai ya ɗauka cewa a to yan haka ne kenan wanda ya shiga ta alfarma zai iya zamowa shine kenan mai girman kai. Aka ce a'a, ba wannan ba ne. Hatta mutumin da yake da tsumma talaka ya sanya tsummo karatu babansa ba wannan zai iya zamowa ya ɗabi'anta da me? Da girman kai. Saboda haka duk muke yayi wannan ɗabi'a din, ba wai ta tsaya akan wayanda suke da wata ni'ima ba ce, a wanda ma yake bai da wata ni'ima din zai iya ɗabi'antuwa da wannan ɗabi'a ta girman kai. Gashi dai ba kowa ba ne bai da mulki, bai da arzikin duniya, bai da ilimin da zai yi alfahari, amma duk da haka kuma gashi ya ta'ala ala nas, yana rena mutane, yana ganin yana rena wasu. To wannan mummunar ɗabi'a ce. Shi yasa ma a wani hadisin na Imam Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce irin waɗannan mutane a ranar gobe kiyama Allah ba zai kalle su kallo na rahama ba. Da ya ce salasatun la yukallimuhum Allah yawm al-qiyama, mutum uku Allah ta'ala ba zai kalle su ba kallo na rahama, wala yuzakkihim, ba zai tsarkake su ba, walahum azabun alim, suna da azaba mai raɗaɗi. Mutane uku a cikin su ya ce wa ailun mustakbirun, Da talaka mai girman kai. Ashe ana iya samun talaka kuma ya ɗabi'anta da me? To wannan kenan wa'azin gaba ɗaya ake mana kenan ko? Ba ware wane da wane ba. A'a, ka kiyaye wannan ɗabi'a ta girman kai. Yawa, kar ka ɗauka cewa ai kai tun da kai baka da wani matsayi ba dole ka yi girman kai ba. Kana iya yi kai ma, ka nuna isa da takama da fin wani, wanda wannan kuma shine girman kai. Saboda haka wannan hadisi yana nuna mana cewa kowa yana iya ɗabi'antuwa da wannan ɗabi'a wacce ke mummuna, kuma laifi ne wanda ke cikin kaba'ira. Allah ya tsare mu da wannan laifi. Wannan kuma hadisai suna nuna falala na tawalu'u, tunda an hana girman kai, a ɗaya hannun kuma kaga ana me? Ana so mutum ya ɗabi'anta da tawalu, shine kankan da kai, shine kankan da kai. Kuma mun yi bayanin kankan da kai ko a darasi da ya gabata. An tambayi Abu Sa'id, Allah ya kara masa yadda, cewa ya Aba Sa'id Al-Khudri, sahabin manzon Allah, to menene tawalu in an hana al-kibr, girman kai? Sai ya ce tawalu ma'anarsa, ya ce an yakhruja al-insan min baitihi, mutum ya fito daga gidansa, kamar zai tafi kasuwa kenan ko unguwa, fala yalqa musliman, duk inda ya gamu da musulmi, illa dhanna annahu khairun minhu, sai ya ɗauka wannan musulmin ya fi shi daraja. Ma'ana ya ji cewa kowa ma ya fi shi, shi ba kowa ba ne, kowa ma ya fi shi. Wannan shine ma'anar haƙiƙanin tawalu. Kar ka yadda ka ji cewa na huwa ne, a'a, ka ɗauka kowa ma ya fi ka. Duk musulmi in ka gan shi ka yi me? Ka girmama shi, ka darajta shi, kada ka rena musulmi. Domin kai tunaninka a duniyance kake tunanin matsayinka ai, tunda kana da nasi ne ko kana da hujja ne cewa a wajen Allah kafi wannan, ko matsayin da ake magana ai a wajen Allah ake magana, ko ba haka ba? Kuma Allah ya ce inna akramakum indallahi, wanda yafi daraja a wajen Allah, yafi matsayi, yafi karamci, shine wanda yafi takawa. To ka gaya mun kai mai hujja ka cewa kafi wannan takawa? Kawai dan ka rena shi, ka gan shi da rigunansa ma'ana tsofi, kana ganin shi kenan, ko ka gan shi kaza, gan shi, sai ka ɗauka wannan ka fi shi. A me ka fi shi a duniya? To ai matsayin duniya ba shine matsayi ba. Saboda haka duk yayin da kaga mutum ka girmama shi, in dai musulmi ne, yana da daraja a wajen Allah, baka san matsayinsa ba. Babi na gaba malai ce bab zikrul ujub, babin da yake bayanin ambatan jiji da kai, al'ujubu. Al'ujubu wanda yake me ake cewa dan tagwaitakar abin nan kibir ne. Domin in dai an samu ujubu kuma dole a samu kiburu, domin ujubu jiji da kai ƙofa ce ta kiburu, girman kai. Saboda haka malam ya ware wannan daga cikin manya-manyan laifuka da ke alaƙa da zuciya. Ka riƙa jin wani abu a ranka cewa kai fa, domin shi alkibru in ji malamai suka ce bambancin shi da ujubu shine ujubu kai kake ji a ranka kafi, wato wannan wani abu ne da yake banta da kanka. Shi kuma kibru wani ka gani ka ɗauka kafi shi. An gane ko? Ujubu ji da kai ne, ko da kana ɗaki kai ɗaya kana zaune, idan ka kalli madubi ko ka tuna wata ni'ima ta ka ce kai ni fa ba dama ne. Shine ujubu. Kana ji kai tsakaninka da kanka ma kawai kana jin wani abu daban. Shi ko kiburu a'a, da ka ji ne sai ka kalli wani sai ka ce ai ko na fi wani da wani. To kaga kenan matattakala ce. Ujubu shi ke kaiwa zuwa ga me? Kiburu. Yace huwa ru'yatun nafs waz-zahw, ka riƙa jin kanka cewa kai ba wani abu ne daban, kawai dan saboda kana da wata ni'ima, ko da ko ba kowa tsakaninka da kai, tsakaninka da ranka ne. An gane ko? Yace yara nafsahu imma fi suratihi aw fi hay'atihi aw fi mumtalakatihi aw fi ilmihi aw fi ghairi dhalika min al-umur. Allah ya maka wata ni'ima, ko dai ta halitta, kyan halitta, ko kuma a'a hay'a, ma'ana kana da Allah ya ma ni'ima ka mallaki ma'ana riguna, ka mallaki kayan ado, ko kuma Allah ya maka ni'ima kana da ilimi. Saboda haka kai kadai da ka tuna wannan ni'ima sai ka ce kai ni fa ba dama ne fa, ni kan ai, wato daga nan zaka fara jin kanka cewa ka kana da matsayin da ba wanda yake da irin wannan matsayi. To wannan shine ru'yatun nafs, ka riƙa ji a ranka.
Shine ujubu. To wannan ujubu ya ce shine ƙofa da mutum yake fadawa cikin girman kai, domin duk yayin da ka ji cewa kana da wani abin da wani bayi da shi, to kuma in ka kalle shi sai ka rena shi, to kaga ka fada cikin girman kai kenan. Sai malai yake cewa qalillahi ta'ala, da faɗin Allah ta'ala, walladhina hum min azabi rabbihim mushfiqun, da waɗannan da suke jin tsoron azabar ubangijinsu. Walladhina hum min azabi rabbihim mushfiquna, waɗannan da suke tsoron azabar ubangijinsu. Wato sai malai yake cewa menene munasaba na wannan aya da kuma bayanin al'ujubu, jiji da kai, me ya alakar su? Me ya alakar su? Me yasa malam ya kawo wannan aya? Yana so ya gaya mana cewa ji da kai yana cikin manya-manyan laifuka kaba'ira, sai ya kawo wannan aya. To ina buƙatar wani ya bani amsa, me yasa malam ya kawo wannan aya? Me munasaba? Me alakar ayar da kuma jiji da kai? Me ma'anar ayar? Yace walladhina hum min azabi rabbihim mushfiquna, waɗannan da suke suna tsoron azabar ubangijinsu. Na'am, na'am malam, bismillah.
Saboda ba su da jiji da kai yasa suke tsoron azabar Ubangiji.
Okay, wanda yake da jiji da kai shi baya jin tsoron azabar Ubangiji?
Ai duk wanda yake ganin shi ba dama ne ba lallai
Ƙwarai da gaske. To ya kama hanya, na'am. Haka ne, na'am.
Azabar Ubangijinsu suke kallo, sai suke ɗaukan kansu ba komai ba ne sakamakon tsoron wannan azaba.
Na'am. Sun san cewa za su gamu da Allah, kuma in sun gamu da Allah su a wajen Ubangiji su waye? Su waye? Ba kowa ne su ba. Wanda yake da ujubu shi ba yana jin cewa shi bai da matsala, ko ya gamu da Allah bai da matsala. Shi yasa Allah ke ba mu labari ya ce wala in ruji'tu ila rabbi inna li indahu lal husna. Kaga wannan ai mai ujubu ne. Wato da aka yi masa wa'azi ya ce kai da Allah in ma muka je lahira ai mu ai ba mu da matsala. Dan me? Shi yana ganin ya mallaki duniya, ya mallaki kaza, ya mallaki kaza. Yace ko an koma wajen ubangijin ma ai mu ne za mu yi abin nan. Kaga ya nuna kenan yana ji da kansa shi fa baya tsoron azabar Ubangiji, yana ganin shi baya da matsala. Kuma wannan yana da alaka ta kusa da masu imani ko masu addini ko masu ibada. Domin duk yayin da mutum yake jin cewa shi baya da matsala, ma'ana shi ya tsira, shi kawai dan aljanna ne, to kaga akwai matsala nan, akwai nau'i na me, na ujubu tare da shi. Yana ji cewa shi ai baya da matsala. Saboda me? Saboda shi ai yana ganin imaninsa kawai ya kai ga cewa ma zai shiga aljanna, ya yi wa kansa ma gida, shi yana jin ibadar da yake, shi yana jin kaza. To shine malam ya ce mummunai masu imani na gaskiya, masu imani wanda yake imani kamili, to su fa suna tsoron Ubangiji, ba sa jin kansu dangane da Ubangiji kowa ne su, a'a suna kiyayar su ji wani abu a ransu. An gane ko? Suna kiyayar gamuwarsu da Ubangiji dan sun san cewa su dangane da hakkin Allah ba su yi komai ba, ba su biya Allah hakkin ni'imar da Allah ya musu, me suka iya yi? Suka biya Allah cikin ni'imomin da ya musu. To in ko haka ne, bai kamata su riƙa ɗaukan kansu a matsayin suna da wato sun isa ba, ko suna jin cewa su fa na daban ne, su ɗauka cewa su masu kasawa ne dangane da hakkin Ubangiji. Duk wanda ya ɗauka cewa shi ba kowa ba ne, to in ya tuna kansa to sai ya yi ƙanƙan da kai, ba zai ɗaga kansa ba, ba zai ji cewa shi wani abu ba ne, yana jin tsoron magamuwa da Ubangiji. To shi yasa malam ya kawo wannan ayar dan ya nuna masu imanin gaskiya ba sa jin kansu da wani abu. A'a, su kullum suna ganin kansu ƙasa-ƙasa ne, ba kowa ba ne su, ba kowa ba ne su. Sannan sai yake cewa ruwiya an ibn Mas'ud, an rawaito daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kare yadda a gare shi, annahu qala, yana cewa alhalaku fi fitnataini, halaka tana cikin abubuwa guda biyu, halaka tana cikin abubuwa guda biyu, alqanutu wal ujub, ɗebe ƙauna daga rahamar Allah da kuma jiji da kai. Halaka tana cikin waɗannan abubuwa guda biyu. Alqanutu shine ɗebe, wato ɗebe ƙauna daga rahamar Ubangiji, wal ujubu da kuma jiji da kai. Yace dalilin da yasa ya faɗi wannan, na farko duk wanda ya ɗebe ƙauna daga rahamar Allah, daga Wato samun rabo daga wajen Ubangiji, shikenan sai ya lalace, ba zai yi abin kirki ba, saboda ya ɗebe ƙauna, ya ɗauka duk abin da ya yi ma ai ba zai samu sa'ada ba, ba zai samu rabauta ba. Saboda haka sai ya daina ma aiki baki ɗaya, sai ya daina yin wani abin kirki. Shine alqanut min rahmatillah, ɗebe ƙauna daga rahmar Allah. Kamar yadda Allah ya ce wala yaqnatu min rahmatillah illa alqawmu ad-dalluna. Ba wanda yake ɗebe ƙauna daga rahmar Allah sai wanda yake bata, sai wanda suke batattu. Duk wanda ya tabe ya bata ya bar hanya, to shi sai ya ɗauka cewa ai shi kan ba ma zai samu rahmar Allah ba. Musamman mutumin da yake mai laifuffuka, sai ya ɗauka cewa to shi me zai ma a yafe masa. Kaga ya ɗauka kenan babu, ba zai samu rahama ba. Daga nan kuma sai ya ɗebe ƙauna, ya daina aiki na alheri. Daga nan kuma kaga ya halaka. Duk wanda baya aikin alheri shikenan ya taɓe, yana ganin in ya tuba ma ba za a yafe masa ba. Shine alqanut min rahmatillah, ɗebe ƙauna, ya ɗauka kawai shi ya lalace, shi ya halaka. To kaga wannan yayi wa kansa gida a wuta kenan, ya ɗauka shi ba za a yafe masa ba. Na biyu kuma al'ujubu, ya ɗauka cewa shi ai ya tsira ba yi da matsala, baya ganin kansa cewa shi ya kasa, ya ɗauka yayi abin da yake ma kawai aljanna zai shiga. Saboda haka baya jin wani abu a ransa. To shi mai ujubu kuma abin da yake faruwa shine idan ya rigaya ya ji cewa shi ba yi da matsala, to wannan ma sai ya mai da shi baya, ya daina abin da yake ya kamata ya yi dan ya tsira, dan ya ɗauka shi ai ba sai ya komai ba, ya riga ya tsira shi. In ya ɗauka a ransa ya tsira sai ya daina aiki, to saboda yana ji shi a ransa ai ba yi da matsala. Ko kuma wataƙila ya faɗa cikin saɓo ma, saboda yana jin cewa to ai shi yana da ayyukan alheri, in ya yi saɓo wannan ma guda nawa yake, ko ya rena abin da yake na saɓo dan yana jin kansa shi ai mai kaza ne, mai kaza ne, yana tuna ayyukansa na alkhairi, sai ya ɗauka cewa don yayi wannan ma ai ba komai ba ne. To wannan kuma sai ya jefa ya cikin halaka. Wato duk waɗannan abubuwa guda biyu suna daga cikin sabubba da ke jefa mutane a cikin mai, a cikin halaka. Na farko shine alqanut min rahmatillah, ɗaya bai ƙauna daga rahmar Allah. Na biyu kuma shine al'ujubu, mutum ya ji cewa shi ai ba yi da matsala, ya tsira, ya yi ayyukan da kawai ma aljanna zai shiga, baya tuna kasawarsa cewa ai duk abin da yake yi bai ba da hakkin Allah yadda ya kamata ba, a matsayinsa na ɗan adam wanda yake gajiyayye ƙasashe. Babu wani ɗan adam wanda yake kamil. Annabawa su ne mutane wanda Allah ya yi musu isma, ya ba su kariya, su ne mutanen da ba sa saban Allah, kuma suna yin abin da duk Allah ya hore su. Amma in ba annabawa ba, to kowane ne mutum to lalle ƙasashe ne dangane da hakkin Allah. Maliki ta Abi Bakrata radiyallahu anhu, hadisi daga Abi Bakr Allah ya kara masa yadda, anna rajulan dhukira inda Nabi sallallahu alaihi wasallama fa asna alaihi rajul khairan. Wata rana ana zaune a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai aka ambaci wani mutum, aka ce ah ga kowa ne ko ina wane yake. Sai wani mutum ya ce ah wane kuwa, fa asna alaihi khairan, ce kai mutumin kirki kuwa, ai wannan mai imani, ai wannan mai kaza mai kaza, yayi ta faɗa abubuwa na alheri a gare shi. Fa qala nabi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da wannan da iya bu wancan mutum, ya ce wai haka kai canka, qata'ta unuka sahibika, ka yanke wuyan dan uwanka, ka sare wuyansa, ka halakar da shi. Yaquluhu miraran, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi ta nanata wannan magana, ka yanke, ka sare wuyan dan uwanka, ka sare wuyan dan uwanka. Sun makala, sannan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce in kana ahdukum madihan la mahalata falyaqul. Idan kana ganin dan uwanka mutumin kirki ne, kana so ka yabe shi, la mahalata, lalle sai ka yaba din. Wannan yana cewa yabo ba dole ba ne, an gane ko? Dan mutum yana abubuwan alkhairi to ba dole a yabe shi ba. Kar ka ɗauka cewa yabo wani abu ne na wanda yake ya kamata a yi shi. A'a, bai kamata ba. Ba a so a yawaita yabo, saboda yabo shi ma dai kaman abin nan, abin da aka faɗa a baya ne, ƙofa ce ta me da ke iya tunzura mutum. Duk imaninka, yau a yi, gobe a yi, jibi a yi, gata a yi, sai ka fara me yau da gobe sai ka fara jin wani abu sannu sannu, ba za ka ma san lokacin da za ka kuma Canja ba. To gudun wannan sai manzon Allah ya ce dan dan uwanka mutumin kirki ne, dan yana bin alheri, ba dole ka yabe shi ba, ka yi masa addu'a ta alheri, musamman kuma a bayan idansa. Amma ka kalli dan uwanka ka yabe shi, to wannan ka halakar da shi ne, ka jefa shi cikin halaka. Sai ce to in ma ya zama dole sai ka yi yaban, in kana ahadukum madihan la mahala, in ma ya kama dole kana ganin zaka ibe shi din, falyaqul, to ka ce ahsibuhu kaza wa kaza, wane dai muna ganin shi kamar kaza da kaza ne, kai wane muna kyautata masa zato cewa mutumin kirki ne, muna ganin mai amana ne, muna ganin mai faɗa gaskiya ne. In kana yara annahu kadhalik, shi ma din in ka gamsu cewa hakan ne, in kana yara kadhalika, shi ma in ka gamsu. Domin wani lokaci zaka iya ban mutum kai da kanka a ranka kana jin me, kana jin wani kaikayi. To in ka yarda cewa abin da ka faɗa tsakaninka da Allah haka kake ji, to in zaka yabe shi kada ka yabe shi kai tsaye, ka ce wane dai muna yi masa zaton kaza da kaza, muna kyautata masa cewa shi mutumin kirki ne, muna kyautata masa cewa shi mutum ne mai gaskiya, mai amana. Ya ce wa hasibuhu Allah, kuma Allah shi ya san abin da yake ɓoye na sha'aninsa. Wa hasibuhu Allah, kuma Allah ne zai masa hisabi ba mu ba. Wa hasibuhu Allah, Allah ne mai hisabi. Ma'ana abin da na faɗa ba dole ya zamo mai ba haka ba, amma ni abin da na sani kenan, iya abin da na sani. Ba dole ya zama haka ba, domin me? Allah shi ne mai hisabi. Ni abin da ya bayyana gare ni kenan. Sirri kuma abin da yake ɓoye wannan Allah ne ya sani, kuma shi zai yi masa hisabi akan wannan. Wala yuzakka ala Allah ahadan, kuma ba a tsarkake wani a wajen Allah, ba a tsarkake wani a wajen Allah. Ba za ka shige gaba ba ka ce wane mutumin kirki ne, wane mai amana ne, wane mai gaskiya ne. Me kake faɗa kenan? Me sakamakon amana? Aljanna. Me sakamakon rukan abin nan faɗa gaskiya? Aljanna. Me sakamakon duk abin da kake faɗa kenan? A fakaice kana cewa wane mai kenan? Dan aljanna ne. Shine ma'anar. Domin in dai kace masa mai amana ne, to masu amana 'yan aljanna ne. In kace masa mai gaskiya ne, masu faɗa gaskiya 'yan aljanna ne. In duk abin da zaka faɗa na sifofin yabo, to a fakaice kana cewa da shi dan aljanna ne kenan. Ka riga ya kai masa hisabi. Kai ne mai hisabi? Waye mai hisabi? Allah. To ka bar wa Allah al'amarin bayinsa. Wa hasibuhu Allah, Allah ne mai hisabi. Saboda haka kai dai ka ce abin da ya bayyana gare ni dai wani mutumin kirki ne, amma kada ka yanke, domin baka da hujja, baka san gaibu ba. Gaibu na Allah ne, shi yake bayi hisabi. Wannan da kake cewa mutumin kirki ne, baka san makomarsa ba, baka san ƙarshen sa ba, ko ba haka ba? To in zaka yabi mutum sai ka ce ahsibuhu kaza wallahu hasibu, ina masa kyakkyawan zato cewa shi mutumin kirki ne mai amana, amma al'amarinsa yana wajen Allah, hisabinsa yana wajen Allah. Ni dai abin da na sani kenan. To in za ka yi yabo lalle ka yi iyaka da wannan, ka yi da baibayi da wannan, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In har sai ka yabi mutum, to ka ce ahsibuhu kaza wa kaza, ina zaton shi, ina ganin shi shi mai kaza da kaza ne, wallahu hasibuhu, amma Allah shine mai masa hisabi. Wala uzakki ala Allah ahadan, ba na tsarkake wani a wajen Allah. Na faɗi abin da na sani ne, amma Allah shi ya san abin da yake ɓoye. Wannan hadisi rawahu al-Bukhari wa Muslim. Imam al-Bukhari da Muslim ne suka rawaito wannan hadisi. Wato wannan hadisi yana nuna mana ne cewa yabo yana daga cikin ƙofofi na me? Na ujubu. Ma'ana ka daina yaban ɗan uwanka, saboda wannan yaban da kake yi zai zaka sa ya riƙa jin wani abu a ransa yau da gobe, zaka jefa shi cikin halaka. Shi yasa ya ce qata'ta unuka sahibi, ka sare wuyan ɗan uwanka. Shine dalilin da yasa malam ya kawo wannan hadisi a wannan babi, dan ya nuna mana cewa yawan yabo ga mutum zai iya sa shi yayi me? Ya zama ya ji ujubu a ransa, ya ji cewa shi fa na daban ne, shi fa ba dama ne. Wannan kuma jin wannan a rai laifi ne, kuma zai sa ya fada cikin abin da yake na kaba'ira, wanda zai jefa cikin halaka. Saboda haka mu kiyaye wannan, mu daina yawan sakin kalmomi na yabo ga mutane.
A'a, in ma za ka yi, ka yi masa dajiya, ka yi iyaka da wannan abin da manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, saboda kada ka jefa ɗan uwanka cikin abin da yake na halaka. Yace wali Ahmad bi sanadin jayyidin, Imam Ahmad ya rawaito hadisi da sanadi mai kyau, inji malam. An al-Harith ibn Muawiya, daga Harith dan Muawiya, annahu qala li Umar. Wannan bawan Allah Harith dan Muawiya malami ne, malami ne. Ya gaya Umar dan Khattab radiyallahu anhu, yace innahum kanu yurawidunani ala al-qasas. Ga wasu mutane sun dame ni, yurawidunani, suna damuna, suna wato tilasta min ala al-qasas, cewa in zo yi musu wa'azi. Suna damuna in zo yi musu wa'azi. Ma'ana suna dagewa lalle sai na zo na yi musu wa'azi. Fakala, sai Umar ya ce da wannan malami, aksha an taqussa fatartafi alaihim fi nafsika, ina jin tsoro kada ka je ka yi taiwa mutane wa'azi, kana taiwa mutane wa'azi, fatartafi alaihim fi nafsik, ka fara jin kai fa ka fi su daraja, kai kana sama da su a ranka, ka riƙa jin wannan. Summa taqussu, sannan ka ci gaba da yin wa'azi, hatta yukhayyal ilayka, har ka riƙa ji a ranka annaka fawqahum fi manzilati surayya, cewa kai fa matsayinka dangane da wa'annan da kake yi wa wa'azi kamar wanda yake kan tauraro ne surayya, su kuma suna can ƙasa. Ma'ana yau da gobe kana jin cewa kana ƙara sama, kana ƙara sama, har ka kai matsayin da kana jin cewa kai fa kana gano mutane ne can ƙasa, kai ka fi kowa. Fa yadh'uka Allahu azza wa jalla tahta aqdamihim yawm al-qiyamati biqadri zalika. To ka sani Allah ta'ala zai sanya ka ƙarƙashin ƙafafunsu a gobe kiyama, gwargwadon yadda kake jin kafi su, gwargwadon yadda za ka yi ƙasa-ƙasa da su a gobe kiyama. Mun karanta hadisi in ba manta ba darasi da ya gabata, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yuhsharu almutakabbiruna yawm alqiyamati amthal adh-dharri, za a tashi masu girman kai a gobe kiyama kamar ƙwayar zarra, ƴan ƙanana kamar kan kiyashi a gobe kiyama. Kuma kar ka manta adadin da za a tashi, duk bayin Allah, halittun Allah za a tashe su a lokacin. Masu girman kai kuma in an tashi kowa, su za a tashe su kamar mai, kamar kan kiyashi. Saboda haka ina labarinsu, wa ya san ma suna nan? Kuma kar ka manta za a kama hanya ne a tafi doguwar tafiya inda za a je a tsaya a gaban Allah, ana tattake su. Haka za a yi wannan doguwar tafiyar wanda Allah kaɗai ya san tsayinta. Suna cikin wannan yanayi na ƙanƙanta da kowa zai take su. To shine sai na Umar yake gaya wannan mutumin, yake cewa kada ka je garin yin wa'azi yau da gobe, yau da gobe kana yin wa'azi, musamman kuma malaki ce irin wannan da ake magana shine wanda yake Allah ya bashi fasaha, Allah ya bashi basira ta yin in yayi wa'azi ana tasirantuwa, ko idan yayi huɗuba, ma'ana in limami ne ana tasirantuwa da huɗubarsa, in yayi wa'azi mutane suna kuka, domin wasu mutane Allah ya ba su fasaha da bayani ta yadda in suna bayani za su sa mutane su yi laushi, mutane su riƙa wato nadama da abin da suke yi na laifi. To irin waɗannan mutane sai ma Sayyidina Umar yake cewa wannan mutumin kada fa ka ci gaba da yi wa mutane wa'azi yau da gobe, fatartafi'a, har ka ji cewa alaihim fi nafsi, kai fa kafi su daraja, kafi su matsayi, kana kallon cewa kafi su imani, kafi su matsayi, yau da gobe har ka riƙa jin cewa kai kana sama da su, su kuma suna ƙasa da kai. To daga nan ne kuma sai ka fara jin kai ai wayannan mutanen ba kowa ba ne. Shi yasa in ba ku manta ba a hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man qala halakan nasu fa huwa ahlakuhum, wanda ya ce ai mutane sun halaka to shi yafi kowa. Abinda ake nufi yana ganin ai shi kadai ya tsira, kowa yayi me ya halaka, to shi yafi kowa halaka irin wannan. Shi yasa mutumin nan da manzon Allah ya ba mu labari sallallahu alaihi wasallama wanda yake cewa wallahi la yaghfiru Allahu li fulan, ya rantse da Allah fa, ce wallahi Allah ba zai yafe wa wani ba, saboda yana ganin shi wanan nan ai laifinsa ma har da rantsuwa, wallahi la yaghfiru Allahu li fulan, wallahi Allah ba zai yafe wa wani ba. Sai ya ce me?
Fa ghafara Allahu lahu wa habata amalahu. Sai Allah ya gafarta wancan da ya rantse cewa ba za a gafarta shi, kuma Allah ya rusa ayyukansa baki ɗaya. Saboda me? Saboda yana jin cewa shi fa shi ne ya tsira, go mutane sun halaka. To irin wannan shi ne abin da ake nufi, cewa kada Sayyidina Umar yake wannan mutumin nasiha cewa sun takura maka cewa lalle ka je ka yi musu wa'azi, lalle ka je ka yi musu wa'azi, babu laifi ka yi wa'azi, amma ka kiyaya cewa kada yau da gobe kana yin wa'azi kana ganin waɗancan mutanen suna tasirantuwa, sai ka ɗauka kai fa kafi su, su kuma su ne ƙasa da kai. To a nan ka fara me kenan? Ka fara ujubu, kana ji cewa kai daban ne, su wayannan su ne wayanda suke masu laifi, kai ai baka da laifi, ko su ne wanda suka halaka, kai ai ka tsira. To daga nan kuma sai ka fada cikin halaka kai kanka. A rawaito daga maganganu na ɗaya daga cikin malamai na musulunci, Maimun ibn Mihran, Allah ya masa rahama, yana cewa maganan nan tana da kyau. Ibn al-Jawzi ya kawo wannan magana kuma tana da matuƙar tasiri, ya tana da matuƙar muhimmanci. Shi Maimun ibn Mihran, Allah ya masa rahama, yake cewa yana wa'azi ga malamai masu wa'azi, yana wa'azi ga malamai masu wa'azi, yana cewa da su al-mustami' sharikul mutakallim. Duk wanda kake wa'azi yana sauraron ka, ka sani kai da shi kuke tarayya a cikin wa'azin. Idan ka ce mutum ittaqillaha, kana nufin me kenan? Da kai da shi ku ji tsoron Allah. Ba wai yanzu magana kake kai ai banda kai ba. A'a, al-mustami' sharikul mutakallim, da wanda yake magana da wanda yake sauraro tare wa'azin yake kansu. An gane ko? Sai ce wala yukhti al-mutakallim ihda thalath. Shi mai magana mai wa'azi ya kiyaye kansa kar ya fada cikin kusakurai guda uku. Mai wa'azi ya kiyaye kansa kada ya fada cikin kusakurai guda nawa? Guda uku. Sai ya fada ya ce imma an yusammina qawlahu bima yuhzilu dinahu. Kada garin wa'azi ya ɗauka cewa ai wa'azinsa shine abin da yake mai girma, su kuma ya rena su. A ƙarshe sai wa'azin nasa ya zamo ya rage masa lada a cikin addininsa. Domin duk yayin da kake yin wa'azi sai kake ganin kai wa'azinka yana ƙara baka ɗaukaka ne, su kuma mutane suna ƙasƙanta, to addininka kake tauyewa da wannan. Domin shine ai ujuba ɗin. Kar ka girmama wa'azin naka ka rena masu sauraro cewa ai kai ka tsira tunda ka nemi musu wa'azi, su ne suka halaka. To in kai haka to sai ya lalata maka addininka, kai baka sani ba. Wataƙila su su amfana da wa'azinka, kai kuma ka lalata addininka. Saboda me? In ka fara jin cewa kai ai ka tsira su kuma sun halaka, to wannan zai maka illa a cikin addininka. Abu na biyu yake cewa imma ujubun bi nafsihi, ko kuma yau da gobe ka fara jin kai daban ne da ragowar mutane, kana jin ujubu, jeji da kai. Yace wa imma an ya'mura bima la yaf'al, ko kuma kai ta wa'azi kana umurtar mutane abin da kai baka aikatawa. Kenan ka zama mai fitila, kana haska wasu, kai kuma kana ƙona kanka. To saboda haka mai wa'azi ya kiyayi irin waɗannan abubuwa. A magana ta ƙarshe, hadisi na ƙarshe da malam ya kawo shi ne ce walil Baihaqi, Imam al-Baihaqi ya rawaito an Anas radiyallahu anhu marfu'an, daga Anas dan Malik yana jingina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce law lam tuznibu la khafat alaikum ma huwa ashaddu min dhalika al-ujub. Yace law lam tuznibu, da a ce ma'ana cikin abin da kuke aikatawa, law lam tuznibu, ba ku aikata wani zunubi ba, ba ku aikata wani zunubi ba, kana ganin ka tsira, kai ba kai wani zunubi ba, to la khafat alaikum ma huwa ashaddu min zalika, da wani zunubin ya same ka wanda ya fi koyuwa fiye da wanda kake tamanin baka yi, shine al'ujubu, jiji da kai. In kai baka yin zunubi, domin kai idan aka ce ma zunubi me kake hararowa? Kun gane magana ai? Ma'ana kar ka ɗauka cewa kai baka zunubi, laulan to zunubi, ko da baka zunubi, to akwai wani abin da in baka kiyaya ba kuma zaka yi shi, shi kuma babba ne daga cikin zunubi. In an yi maganar zunubi suka ce a ai mu ba mu da matsala, baka kaza baka kaza, duk manya manyan kake lissafowa. To amma kuma kana yin wannan wanda yake ɓoyayye ne, kuma sai ya halakar da kai. Allah ya tsare mu. Yace ku kiyayi zunubin da yake ɓoyayye, Kar ku ɗauka ba kwa yin zunubi manya. To ai akwai wani wanda yake babba ne, kuma wataƙila kana yi baka ɗauka ma bai laifi ba ne, shine al'ujubu, jeji da kai. To ka sani wannan ma laifi ne babba, kuma yana iya mai jefa ka cikin halaka da kuma azabar Allah a gobe kiyama. Saboda haka kar ku ɗauka ai ba kwa zunubi. Eh, alhamdulillah ba kwa yi, amma ku kiyaye ɓoyayyun zunubai irin waɗannan wanda yake baka ɗauke shi da nauyi ba, baka ɗauke shi babba ba ne, alhali yana cikin manya-manyan zunubai. Allah ta'ala ya tsare mu daga dukkan zunubi. Allah ya tsare mu daga girman kai da jiji da kai. A mala yana cewa maganin wannan zunuban na farko shine addu'a. Kullum ka yi addu'a, domin akwai abin da dabara ka ba za ta iya maka shi ba. An ce ba za a shiga aljanna ba wanda yake da misalin bakin allura na girman kai. To ka gaya min, in ba Allah ya taimake ka ba, ta ya za ka iya kare kanka da wannan? Za ka iya? Sai da taimakon Allah. Shi yasa sai ka yi addu'a, ka roki Allah ya kare ka daga dukkan zunubi manya da ƙanana. Shi yasa manzo Allah yake addu'a, Allahumma ati nufusana taqwa, Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha. To ka yi addu'a kullum, ka roki Allah ya tsarkake maka zuciyarka, domin baka da dabara sai da taimakon Allah. Abu na biyu shine ka yi ƙoƙari dukkan wannan zunubai na girman kai da ujubu ka danne su, domin zuciya kowa yana da shi, amma idan baka ƙyale su ba ne, baka saka musu linzami ba, to insha Allahu ba za su yi doguwar tafiya ba. Amma ka saka musu linzami shikenan sai su ka cikin halaka. To ka yi wa zuciyarka linzami, ka zuciyarka linzami. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana daga cikin linzami ka riƙa jin kanka kai ba kowa ba ne. Ka ji dai abin da Abu Sa'id ya faɗa ko? In ka fita waje duk musulmin da ka gani ka ɗauka ne ya fi ka. Kaga wannan dole ba za ka yi girman kai ba, ko ba haka ba? Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana gargaɗi da wa'azi, ya ce me? Yace la, ya ce a cikin hadisi, lan yudkhila ahadun amaluhu aljanna, lan yudkhila ahadan minkum amaluhu aljanna. Babu wani daga cikin ku da aikinsa ne zai shigar da shi aljanna. Babu wani wanda aikinka ne zai sa ka shiga aljanna. Sai sahabbai suka yi mamaki, wa qalu wala anta ya rasulullah, kai ma aikinka ba zai shigar da kai aljanna ba? Sai ya ce wala ana. Me ma'ana wannan? Yana nufin kankansar da kai, ni ma ba zan shiga aljanna ba dan aikina. Kaga yana nuna mana kai ƙoƙari ka ji cewa aikinka fa ba shine ba zai shigar da kai aljanna. Kar ka ɗauka kana ji cewa kai wata ibada, kai wani aiki, kai saboda kawai kai dan aljanna. A'a, ka kaskantar da kai kanka ga Allah. Sai ce illa an yataghammadani Allahu bi rahmat, sai dai Allah ne ya lulluɓe da me da rahamarsa. Ka riƙa jin kai baka da wani aikin da shine kake ji har ma ka isa Allah ya shigar da kai. A'a, kullun ka ɗauka rahmar Allah ita ce za ta baka aljanna. Ka riƙa kaskantar da kanka, sannan ka riƙa tuna ni'imomin Allah gare ka. Duk in ka kalli kanka sai ka ɗauka cewa kai bawan Allah ne. Me kai ka biya ni'imar da Allah ya yi ma? Allah ya ma ni'imomin da su ba su da iyaka. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Ka kalli kanka ni'imomin da Allah ya ma, to sai ka ɗauka kai ba kowa ba ne. Ka riƙa kaskantar da kanka, ka daina jiji da kai. Duk wannan zai taimaka ka yi maganin wannan ɗabi'a mummuna ta girman kai da kuma jiji da kai. Allah ta'ala ya tsare mu daga munanan ɗabi'u. Allah ya taimake mu wajen siffanta da sifofi kyawawa, kuma ya yafe mana kurakuranmu. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.